Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 87. Safiya sai ta yi ta kunna ni wai an ce idan mace ta yi muni, idan tana da ciki, to mummuna nan take haifa. Ai kuwa na bi na damu da maganar, yo ke son haifar mummuna? Sai da Salim ya kira ta ya ci ƙaniyarta tukuna ta shafa min lafiya. Sai dai shi kanshi tsokana ta yake da girman cikin. Idan ya zo Amerika ya je sukul ɗauko, haka zai taya min bidiyo yana daga cikin mota. Ni kuwa ina tafe ne ciki a gaba turjanjan har kunya nake ji. Dan dai ba yadda zan yi ne, karatu ya zama dole, amma da babu inda zan ke fita har sai na haihu. Yau da ya zo ɗauka na ban san ya sauka a ƙasar ba, dan bai faɗa min ba. Mun dai yi waya yake ce min tunda mun kusa dawa ba lalle ya ƙara zuwa ba shi ma. Suna bakin wani babban aiki ne. Na fito daga gate ɗin makarantar ina tsaye ina jiran taxi. Sai gani na mutum ya leƙo yana faɗin, "Madan Turtsitsi, shigo na rage miki hanya." Ban yi mamakin ganin nasa ba, dan na san ba zai iya yin haƙurin ɗaukar lokacin da ya faɗa bai zo ya ganni ba. Na shiga motan ina cewa, "Mijin Turtsitsi, ya da zuwa ba sanarwa?" To a kora ni mana a ce ba a son gani na ba a yi murna ba. Cikin shauƙi na sarƙafo hannuna a nasa ina kwantar da kaina a kafaɗansa na ce, "Ni a wane ce ban yi murna da ganin mijina na gari ba? Ina son ka mijina, idan na ganka sai in rasa kalar farin cikin da nake riska kaina a ciki. Banda ‘yar uwata ma kai ma ka san aida ba zan ke barin ka ba. Matata, ni ma kasa sukuni nake idan bana tare da ke, shi yasa za ki ganni bini-bini na taho gare ki. Ba takura nake ba wallahi, ƙaunar ki ce ta yi min yawa. Ina son ki mace ta gari mai ladabi da biyayya. Allah ya baki aljanna ko dan biyayyar da kike wa mijinki." Na kankame shi ina cewa amin, amin. Na kankame shi ina amsawa da cewa amin ya Rahman. Sai ya ce Rufi'a fa. Na ce ai kuwa, na ce, ya ce Rufi, na ce masa ai akwai school bus. Ai akwai school bus yana nan ma na san an maida ita. Well done Hajiyar Dalo. Well done Hajiyar Dala. Ki zuba uban kuɗi, ki zuba uban kuɗi ki sa ta a wannan makarantar mai tsada. Ni da ƙudurar ta faɗa min ma ban yarda ba. Amfanin kuɗin uwa ta yi wa amfanin kuɗin uwa ta yi wa ‘'ya'yanta hidima musamman ta ɓangaren ilimi. Haka ne, Allah ya ƙaro masu albarka. Yanzu ban aron 200,000. Ina dariya na ce masa, 200 jal? Madan ai ba Madan ai ba a naira ba, ina nufin dala 200,000. To ka sha kurumin ka sadauki. Tun da ka ba da wannan ajiyar menene ba za a yi maka ba. Ka san mu Hausawa mun ce yaba kyauta tukwici. So ba bashi za a baka ba, kyauta ma za a baka. Lallai kin zamar lallai kin zamar lallai na kusa in zamar miki ɗan maraya ki yi ta jiƙa ni da dala. Madalla da ke hajiyan dala, Allah ya ƙara lafiya da buɗi, a ci gaba da taimakon marayu. Da jin daɗi mara misaltuwa na amsa amin hubbi na, ba ni ɗaya ba har da kai. Kiss ya min a goshi sannan ya ce, "Sa'ida, wallahi na yi matuƙar jin daɗin yadda kike son ‘ya'yana. Wallahi ban san ta yadda zan misalta miki daɗin da nake ji akan ɗaukar yarana a matsayin da akan ɗaukar yarana a matsayin naki. Haƙiƙa kin ƙara samun fada a zuciyata. Kin ƙara samun gurbi mai girma a raina. Allah ya miki albarka." Satinsa 3 da tafiya muka yi hutu. Satinsa 3 da tafiya muka yi hutu. Washe gari ranar na dawo gida na fara naƙuda a tsaitsaye a tsaitsaye. Ni ban ɗauka ita ɗin bace, na yi zaton dai ciwon mara ne. Haka tun da ina ɗan taɓawa. Sai da na faɗa a Ƙudurat yadda nake ji tukunna ta ce ai naƙuda ce. Ranar kuwa aka ƙara turo mana wata dattijuwa a cikin matan ankul ɗin Salim. Da yake da muka sauka direct Anta Adama a nan bara ta wuce. Suka yi suka yi mu tafi asibiti, na ce a bari.
Suka yi suka yi mu tafi asibiti, na ce a bari ba haihuwar ba ce. Kudurat har haushi na ta ji, wai zan zauna, wai zan nuna musu ni likita ce kenan na san aiki. Wai zan nuna musu ni likita ce kenan na san aiki na. Kwana na 3 ina naƙuda a asibiti kafin Allah ya sa na suntulo ƙaton jariri na. Yo, ba dole cikin yayi girma ba, kun ga yaron kuwa masha Allah. Godiya, masha Allah, godiya sai ga ilahi, domin kuwa lafiya lau da na ganni da ni da yaron. Domin kuwa godiya, masha Allah, godiya sai ga lillahi, domin kuwa lafiya lau daga ni har yaro na. Wayyo, dama haka ake ji, ni dai da aka bani yaron ji ne kamar na tsaga ƙirjina na ɓoye shi a ciki. Shi da mahaifinsa kamar an tsaga kara saboda tsananin kamanni. Na ji daɗi kuwa domin burina ne haihuwan kyakkyawa. Bakin yaron ɗan ƙarami, gashin idarsa har saman fuskarsa. Take kuwa na shiga tofe abin da take kuwa na shiga tofe abin da take kuwa na shiga tofe abuna da ayoyin Ubangiji. Na tauna dabino a baki na zuba masa a ruwan na tauna dabino a baki na tauna dabino a baki na zuba masa a ruwan a bakinsa. Na zuba masa ruwan a bakinsa. Zo ka ga murna wurin Salim yana Abuja lokacin da aka kira sa ƙarfe 3 na dare, amma bayan asuba sai gashi ya sauka. Runguma babu kalar wadda ban sha ba a wajensa, kiss kamar zai cinye ko ina a jikina. Farin cikin da yake nunawa zaka ce dan saboda haihuwar daga gare ni ne. A'a, shi haka yake yau ko da ƙudurar ce za ta ƙara haihuwa iyaka farin cikin da zai nuna kenan da kuma kulawar da zai ba da. Ina kwance a gado, shi yana gefe zaune da bebin a hannunsa. Da na motsa zai ce, "Bebin bebi, menene, me kike so? Wani wurin ke miki ciwo? Faɗa min menene kike so, kin ji matata ta gari a bar ƙaunata." Sai dai kawai na yi murmushi na kaɗa masa kai ina cewa, "Babu komai fafa, lafiya lau nake. Kai kawai nake so na gani, kai kawai nake so kuma ga ka tare da ni." Hannuna ya daɗa haɗawa da nasa da na bebin. Ba zan iya ce masa ina jin ciwon mara sosai ba, dan sai ya biya tashi hankalinsa. Ni kuwa ba na son ganin mijina a wannan yanayin. Na fi son na gansa a irin wannan yanayin da nake ganinsa a yanzu riƙe da ɗansa na tsantsar farin ciki da annashuwa. Na tsantsar farin riƙe da ɗansa na tsantsar farin ciki da annashuwa. Sai yamma aka sallame mu muka koma gida. Jego nake mai cike da daɗi, gata ta ko'ina an mayar da ni tamkar 'yar gwal. Miji ya mai da miji yana yi, ‘yan uwansa na yi, nawa dangin na min. Kwana na 2 da haihuwa mama A'i ta ƙara dawowa, ita za ta yi min wanka. Ni da ta zo ca nake da kayan fara sana'ata ta taho. Wai ashe kayan barka da jego ne kawai aka tumulo da su suka taho min. Wai ashe kayan barka da jego ne kawai aka taho da su aka kawo min. Aka tumulo mata da su ta kawo min. Dama tun kan haihuwar na ji Ummani na faɗin an haɗa sabulan wanka, to ashe har da dakan yaji ta yi botikin fenti guda biyu. Ga kayan sanyin jariri nan injin saƙa mai kyau, set har huɗu don ana zuwa ma da su na cire sky blue ɗin na ciwo mama A'i ta saka masa kayan kakarsa. Zannuwan turame kuwa masu sauƙin kuɗi kala shida, abinka da 'yar gidan mai siyar da su. Banda manyan atamfuna da kowacce za ta yi 7,000 guda huɗu, da sababbin hijabai da ɗinkin zamani. Da sababbin hijabai na ɗinkin zamani, ga falle-falle na wankan jariri guda uku shi ma, ga zanin goyo na saƙa shi ma mai kauri guda biyu. Ko ba a sa masa kayan sanyi ba aka goya shi da iya cawul ɗin, ya ishe shi ya ji ɗumi. Zoben azurfa kuwa ina ganin shi ma na san daga Abba ne. Takalman jarirai guda uku su ma masu kyau, haka ya siya.
Haka ya siya wa jikansa. Turarurrukan wuta kuwa masu bala'in ƙamshi na jego manyan kwalabai huɗu suma da humrar jarirai. Kai wato ina nan ashe Hajiya Ummani na can tana shirin saukar jika. Ya cek da ya Imam kuwa kuɗi suka turo min da zolayarsu suka ce duk da ke Hajiya Sa'ida ce, amma ga wannan a siya wa ɗan namu turare. Allah ya masa albarka. Na ji daɗin kyautar nasu sosai. Muka yi waya da Ummanin, ina zuba na ce, Ummani, ina kika kai wannan? Ummani, ina zan kai wannan yajin da aka kawo? Ta ce yo ai dama na rabo ne, ba kawo miki aka yi ki tasa a gaba ki ta ce ba. Ki bayar a aika gidan nasu, ki bayar a aika gidansu nasu ne. Idan wani zai zo ga naku ke da ƙudura sai a taho muku da shi. Abbanku ya ba da rubutu, za ki gani ke da jariri za ku dinga sha. Wannan baƙin zaren kuma a ɗaura masa a hannu saboda bakin mutane. Azurfa ma ya ce ki saka masa ita. Azurfa ma ya ce ki saka masa ita ta baki ce. Na ji an ce jikan nawa kamar Balarabe. Kin ga ba za mu zauna ba. Na kada baki na ce ai Ummani na iya haihuwan ɗa. Ki gode wa Allah na haifa miki jika mai kama da Larabawa. Sai ma dai kin gansa tukunna za ki ji kamar ki riƙe. Tana murmushi ta ce ina zan riƙe shi uwarsa ta yi ƙara ta. Ni dai ban san haka nake ‘yar gata ba sai da na haihu. Ma bini bini ta kira ni ta ce dota ya kike da jika na? In ce mata muna cikin ƙoshin lafiya. Ana igobe suna ‘yan uwa suka zo. Ana igobe suna ‘yan uwana suka zo, Maman Kairi, Maman Yasmin, Hindatu, Sa'adatu, Hindatu, Saudatu, Maman Batulu, Maman Batula, Hajjo, har da ‘ya'yan wajen Hajjo, Juwan da Safna. ‘Ya'yan wurin Baba Tijjani kuwa babu ko mutum guda. Na rasa ranar da za su gane duniya ba wurin zama ba ce, su daina jin haushinmu suna gaba da mu, amma abin nasu gaba yake ƙara yi, musamman ma da suka ga yadda na koma da irin mijin kece rainin da nake aure. Duk sai suka ƙara ƙullatar mu da ni da mahaifiyata, mu kuwa ba sa gabanmu. Ni dai na ji daɗin ganin iya waɗannan ma da suka zo matuƙa. Ranar har rasa inda zan tsoma raina na yi saboda jin daɗi. Har ranar suna ban san da wanne suna Mahabub ya yi wa yaron huɗu ba. Tunda na haife shi nake ta tambayarsa wanne suna ya saka masa, yayi murmushi ya ce, Mai ki bari sai ranar suna ake faɗa. Mai ki bari sai ranar suna ake faɗa ko? Na ce to ai dai ka san wanda na ce ai dai ka san wanda zaka sa tunda kai masa huɗu ba. Ni ba mamansa ba ce, tsakani da Allah sai a ce ni ma sai ranar suna tsakani da Allah sai a ce ni ma sai ranar suna da kowa zai ji ni ma zan ji. Ya ce to mai ɗa, ai da kika yi aikin ya ce to mai ɗa, ai ke kaɗai kika yi aikin haihuwar. Sunana ne to na sa masa, amma sai ranar naɗin sunan ke ma za ki ji. Da ake min gorin da ban bayar ba za a haifa ne? Ki gode min ki ban kyauta na iya jefa ƙwallo a raga. Ki gode min ki ban kyauta na iya jefa ƙwallo a raga. Dukan wasa kawai na kai masa a ƙirji, duk nacin da na saka masa sai da na haƙura. Ina ɓata fuska na ce kuma ma idan suna mara daɗi ne ka saka masa, idan ba sai ka ƙara yanka rago ka sauya masa ba. Ranar suna bayan an dawo daga masallacin asuba. Ina ɗaki na fito daga wanka kenan. Ina ɗaki na fito daga wanka kenan sai ga Rufi'a da gudunta ta faɗo jikina. Na ɗauke ta ina cewa Rufi'a, me hana Rufi'a, Rufi'a na hana ki wannan gudun. Rufi'a na hana ki wannan gudun.
Tiles ɗin nan bai da ma'ana, akwai santsi. Wa ma ya tayar min da ke da wannan asubar farin? Cikin gwarancin da ta ce, "Fafa ne ya ce ki je can yanzu. Momi, yau a goya min baby." Na ɗaga mata kai na ce, "Eh, za a goya miki." Na ajiye ta na karɓi jaririn a hannun Mama A'i da ta gama shirya shi. Ɗan albarka. Ɗan albarka ba shi da kuka, ba shi da tsotso. Daga karɓarsa har ya farka a baccin da ya fara yi. Ɗan albarka ba dai kuka ba da tsotso. Daga karɓarsa har ya farka daga barcin da ya fara yi zai yi halin kukan. Na yafa babban tawul a kaina, ban tsaya shiryawa ba. Ni kam ban ɓata lokaci wajen amsa kiran mijina. Na fita a ɗakin ina ta yi wa yaron wasa duk da uban kukan da yake tsalawa. Ni dai hakan ma daɗi yake min, ina kallon sa da murmushi, ina shaƙe ƙamshin turaren da aka fesa masa na kayan turaren da aka fesa ma kayansa masu kyau. Ina kallonsa da murmushi ina shaƙe ƙamshin turaren da aka fesa ma kayansa. Ina kallonsa da murmushi ina shaƙe ƙamshin turaren da aka fesa ma kayansa masu kyau. Yana zaune kan kafet ya baje alawan suna da biskit na same shi. Hannu ya miƙa min. Hannu ya miƙa ya ɗauko filo ya sa min na zauna a kai. Ina gaida shi bai amsa ba ya hauni da faɗan. Da faɗan na bar masa yaro da faɗan bar masa yaro da na yi yana kuka. Ni kan ban ji daɗin wannan faɗan nasa ba. Ni kan ban ji daɗin wannan faɗan nasa wallahi. Ni kan ban ji daɗin wannan faɗan nasa ba wallahi. Yana ganin fa duk yaron ya ruɗa ni amma ca yake ina ɗaukar haƙƙin yaron. Ina gyara zan bashi? Ina gyara zan bashi. Na ce Mahabub ka san halinsa da kuka. Yanzu da na fito na karɓe shi a hannun Mama A'i kuma wallahi bacci yake ta yi fa. Na taho zan zame ne a hanya in bashi. Wani kallo ya min da cewa, a waje kike ba a cikin gida kike ba? Zanen ai ba duka zai kwance ba. Na taho zan kuma wallahi bacci ma yake yi fa. Na taho zan zama zane ne a hanya in bashi. Wani kallo ya min da cewa, a waje kike ba a cikin gida ba ne? Zanen ai ba duka zaki kunce ba ko? Ni dai ganin ya hasala na shiga bashi haƙuri, kuma a hakan saboda yaron ya ƙi kuma a hakan saboda yaron ya ƙi kama nonon ma ban tsira ba, laifi ne. Mai bana son irin haka, bana jin daɗin kukan yaron nan wallahi. Ke idan ni ina da nonon basa ma ai ba kya ke idan ni ina da nonon basa kya ga ke idan ina da nonon basa ma kya ga ina miki faɗa balle har kike cin magani kina tura baki gaba. Kamar zan yi kuka na ce, to ka ga fa ya ƙi kamawa, ta ina zai kama dama? Har yanzu kin ƙosa, har yanzu kin kasa koyar yadda zaki dinga bashi. Wannan rashin imani ne kawai. Na rantse miki idan ɗana ya samu matsala akan rashin samun ruwan nono, idan ranki yayi dubu sai ya ɓaci. Ido na ya ciko da ruwa kawai na saki nonon ina ce masa, ai sai ka basa da kanka tun da kai kafi ni iyawa. Ya galla min harara ya kama nonon ya saka masa a baki, kuma da gasken ya fi ni iyawa. Ni ko da yaushe haka muke fama wajen basa, ni ko da yaushe haka muke fama wajen saka masa a bakin. Kuma idan na tashi in rufe masa hanci, ko bai yi niyyar kukan ba sai ya tsanyare dalilin hakan. Mama A'i ta yi faɗan kamar za ta buge ni. Ina ta aikin ɓata fuska kan faɗan da ya min, ina kallon yadda yake riƙe nonon da kyau ya saita yaron. Da kyau ya saita yaron na ta sha abinsa.
Ji sa yana cewa sunana ya ci, me za mu dinga ce masa? Suna ya ci, me za mu dinga ce masa? Lokaci guda na bar fushin, na bar kallona daga kan jaririn, na dube shi ina murmushi na ce, sunan wa ya ci? Kai dai ina ruwanki, laƙabi kawai na tambaye ki. Na san ba zai wuce sunan mahaifinsa ya saka ba. Na dubi yaron ina kallonsa cike da wannan boyayyar, cike da wannan soyayyar da Na dubi yaron ina kallonsa cike da wannan soyayyar da take ta daban da kowace soyayyar, wato soyayyar uwa. Na shafo sumar kansa ina cewa, Aiman yayi? Shi ma ya ɗora nasa hannun a saman nawa muna shafa kan yaron a hankali ya ce, da yare kuma mu ce masa Emeka. Da yare ya ce, da yare kuma mu ce masa Emeka. Na ce, wow, to Mahabub, baka faɗa min ainihin sunansa ba ai. Ya manna gefen fuskarsa da tawa cikin kunne na ya raɗa min sunan Abba. Ban san sanda na jiyo gaba ɗaya ina sakin Aiman ɗin ba, na fuskanci mahaifinsa. Mahabub, sunan Abba na kasa? Ya jijjiga min kai yana shafa fuska na. Na rungume mijina cikin hawayen farin ciki da jin daɗin da suka na jin daɗi da suka shiga sauko min. Hawayen farin ciki na jin daɗi da suka shiga sauko min. Godiya nake masa ina kwarara masa addu'a iri-iri. Wallahi sai na ƙara jin sabuwar ƙaunarsa ta kama ni. Darajarsa da kimarsa da mutuncinsa sun daɗa hauhawa a idona. Ina ƙara alfaharin samunsa a rayuwata. Ta kai da har na fashe da ku sai ta kai da har sai da na fashe da kuka wanda ba na komai ba ne illa tsantsan farin ciki. Ban iya tashi daga wajen ban iya tashi na je ɗaki na ɗauko wayata ba. Da wayarsa na kira Abba na shaida masa Salim ya yi masa takwara. Abba shi ma ya ji daɗi sosai. Cewa yake da gaske Salman ya yi takwara Salman. Da gaske Salman ya yi takwara Salman. Ai kuwa mun gode da wannan karramawa da aka yi mana. Allah ya yi albarka. Allah ya albarkaci rayuwar Salman ya sa ya zama mahaddacin Ƙur'ani. Na haɗa su a waya, Abba na ta saka masa albarka da addu'a, irin addu'ar da har sai da jikin Salim ya yi sanyi. Ni ma ɗin addu'a nake ta daɗa masa, ina cewa Allah ya sa ‘ya'yanka su zama masu jin ƙanka. Ƙarfe 10 muka shirya muka tafi can gidansa a Anambra, da ike a can za a yi taron sunan. Gida ya cika maƙil da jama'a. Kuma iyaka familinsu ne ba wasu ba, sai dai abokan wajen aiki, to sai jama'ar Kudirat ma da ta yo gayya guda ita uwar ɗa, sai ‘yan uwana da ba su wuce ƙirgan yatsu ba. Sai ‘yan uwana da ba su wuce ƙirgen yatsun hannu ba. Ranar dai an yi shagali suna iya ranar suna dai an yi shagali. Ranar dai an yi shagalin suna iya shagali. Taro na gani na faɗa na bugawa a jarida, kuma an buga ɗin kuwa. Yau an wayi gari Sa'ida Salman da ɗa yaro Salman sun kafa tarihin shiga jarida a duniya. Na yi shigan suna na haɗuwa, in saka in cire, sai ka ce sabuwar amarya. Ni da yarinya ta rufi a shiga iri ɗaya muka dinga yi. Haka ita ma Ƙudurar da yaranta, ashe har anko ta yi mana ma ban sani ba. Sai a ƙarshe da taro ya kusa watsewa ne take cewa to ga ankon mu har da mijinmu. Haka muka yi shiga iri ɗaya kayan yaran su na saka. Haka muka yi shiga iri ɗaya kayan yaran su na saki. Mun yi kyau sosai, aka yi mana hoto. Papa daɗi ya cika shi baki sam ya ƙi rufuwa. Ni dai kyaututtuka sai in ce har gajiya da karɓa na yi, na samu kyaututtuka, Aiman ma ya samu. Yo kayan da Aiman ya samu ai har ya girma ba zai saka wasu ba. Gaskiya dangin Salim sun yi a rayuwa, dangin mutunci, dangin karama, dangin bugar ƙirji. Yau ko bana jikina ba zan wa mace kwaɗayin shigowa. Yau ko ba na jikina ba, ba zan yi wa mace kwaɗayin shigowa cikin wannan ahalin mai girma ba. Ba mu tafi ba sai washe garin ranar suna. Lokacin za mu tafi mun je yi wa sa sallama.
Ya bani takardar fili ɗauke da sunan Salman Salim Sadiq Emeka Oluwa. Ɗauke da sunan Salman Salim Sadiq Emeka Oluwa. Sai na ji sunan ya ƙara burge ni. Mallakin ƙaton fili kyauta daga kakansa. Ashe haka suke idan suka samu ƙaruwan jika, sai kakansa ya mallaka masa kadara mai girman gaske. Kadara mai girman gaske. To shi baban su Salim jikokinsa duk filaye yake basu, kuma manyan filaye. Da yake gaskiya ba wani talaka a familinsu, kowa da rufin asirinsa iya daidan gwargwado. Sai dai mahaifinsu Salim ɗin ne duk ya fi su kuɗi. Muka koma gida, na ci gaba da rainon Aiman cikin kyakkyawar kulawa. Mama A'i na tare da mu har muka yi 40. Na ƙara samun cima mai kyau. Sai bayan mun yi 40 na je Kano, ranar muka tafi gaba ɗaya har Mama A'i, Kudurat kawai muka bari a gida don gaba ɗaya yaran muka wuce. Ba jirgi muka hau ba, a mota muka tafi. Daga can gidan su Salim aka turo mana da direbobi biyu. Babban motan ƙirar Land Cruiser. Babban mota ƙirar Land Cruiser Prado, a cikinta ne ma aka tafi da mama. A cikinta ne ma aka tafi da ma. A cikinta ne ma aka tafi da ma. Muka shiga ciki gaba ɗayanmu. Tawa kuma Lexus RX 30 tawa kuma Lexus RS 350 wanda Salim ya bani ranar suna. Sai muka zuba kayanmu a ciki, ɗaya direban ya biyo ta bayanmu, ɗaya direban ya biyo bayanmu. Kuma saboda yawon 40 ɗin da zan yi idan mun je can ɗin, shi yasa muka yi tafiyan motar. Salim ya ce sai direba ya kai mu duk inda za mu je, tunda ban riga na iya mota ba. Tunda ban riga na iya mota ba. Shi bai son ake masa yawan hawa mota da jariri duk ya kwaso ƙura da iskan hanya. Zuwa na gida kamar a cinye ni.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips? Ina siraran matan da ba su da hips? Muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi? Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. To muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, Wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.